Malam. Wato malam, duniya fa ta hargitse.
Kai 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 kai.
Rigiman nan daban, gobe daban, ko ina ka zagaya yanzu rigima ce. Ka rasa inda zaka je ka sa duwawunka ka huta.
Kawai yanzu abin da yau mutane sauƙi, kawai ka koma gefe, kawai ka jira ajalinka.
What?
Kawai ka jira ajalinka.
Saboda shugabannin nan kullun kira suke ba tsaro, kuma su suna bai kansu tsaro.
Eh. Ni abin da na fuskanta da su fa kawai yawa ne muka yi musu kawai dan isa suka bar mu ai tai mana ɗauki daidai, ai tai mana ɗauki daidai.
To ai ta inda zaka san ba su damu da mu ba.
Eh.
Tun akan makarantun 'ya'yan mu talakawa.
Eh.
Da kan asibitittukan talakawa. A nan zaka san cewa ba su damu da mu ba saboda ba sa ba su kulawa.
Wa ka duba ka ji a ce can bam ya tashi, can kaza ya tashi, su kawai so suke mu kare.
To ba za mu ragu ba.
In Allah da hauka ake yi. Haba. Amma a Fatima, ina zaki je ne? An lafiya? Alhamdulillah. Baki gaida baban naki ba.
Lafiya kar wallahi. Yarinya mai hankali.
Wallahi ta girma.
Tana nan. To Allah ya nuna mana aurenki.
Ina zaki je da ranar nan haka gatsal gatsal?
Abba, wajen ka kai na zo gani.
Waje na kuma?
Eh, magana nake so mu yi da kai.
To gani.
A gida za ku koma ku hira.
To je ki gida zan zo.
A ni na fi so mu yi shi a nan gaskiya.
To menene?
Abba, Bashir nake so ka aura mu.
Bashir banga wani Bashir kenan?
Bashir yaya Bashir.
Ke kin taba ganin yaya ya auri kanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya kuma? What? Me wani irin tunani ne da ke ne dai? Me yake faruwa ne? Ke kalau ma ku kike?
Abba, duk masu neman, duk samari na da suke zuwa wajena, duk korar sai ke yayi ta ce musu wai ban isa aure ba, ban isa aure ba.
To dan ya kore su ai ba shi ne yake nuna yana abin nan ɗinki ba, yana son ki ba. Wannan wani irin sakarci ne? To yankan rake nake son baki.
To ba Waye?
Kaga. Ta yi haƙuri. Ki je za mu tattauna da shi.
Ta yanzu dan sakarci kin taba ganin an yi haka?
To ba kai mata miji ba.
A'a, ki yi haƙuri. Ni wanda nake son baki a taro ne yake.
Taro ni kuma?
Eh.
Abba, ina da wanda nake so gaskiya.
Allah ya sa dai ba mai 11 11 ba.
A'a, ciyaman zan bata na taro ne. Eh, na Hotoro.
Ko ka bata garban ƙauye. Ka san shi mutum ne wanda a ciyamomin Kano ma kabba irinsa.
A da gaskiya ina da wanda nake so.
To, ke ta ki tafi gida.
Wajen
Kadan ƙara jin wannan magana, wannan wani irin sakarci ne, wannan hauka ne. Ina kika taba gani?
Kai.
Ya auri kanwarsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya.
Ka ga zamanin nan yanzu?
Eh.
Ka dage da addu'a kawai, mu ma Allah ya hayar da mu da 'ya'yanmu. Abin da yake faruwa, ka karanta zancen yarinyar nan. To hana ta rawar gaban hantsi, saurayin da zai zo mata wanda za ta aura duk ya hana samarin su rinka zuwa. Tana da gaskiya, ai dabara ta yi ma dan ka raba su.
To ai a misali ni fa yanzu fa ban shirya auren ta ba, ka duba ga yanda rayuwa ta ja ta rufe, yanda kaya suke ta tsada, yanda shugabanni kawai iya tasu suke yi. Yanzu ina nake da kuɗin da zan siyo kayan ɗaki zan aure da ita?
Yanzu ba Ba wannan magana ba.
Eh.
Ka san Allah ya wa 'yar gidan Sani Indomi rasuwa.
Sani Indomi.
Eh, 'yar karaman nan, Allah ya ji kanta da gafara.
Kuma yarinyar nan babu wadda ta ɗauko ka masa irin wannan yarinyar, saboda ita fa da aka haife shi baka ga an masa wani tsago haka ba, ita fa da aka haife ta kawai da tsagun da ta zo.
A shi ma ai mage ce ta cije shi. Yanzu abu ɗaya za mu mu je ni mar gaisuwa, Allah ya ji kanta.
Eh.
Mu je gidan
To na ji kana wani zance, kana wani a baka yarinyar nan. Ni fa ba zan taɓa ba abin nan ɗinka ba, mun taso tare da kai.
Ni yanzu aure kuma.